بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa domin tunatar da kanmu akan ayoyi na Alƙur'ani, ma'ana tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a shekarar da ta gabata, last year war haka, muka rufe tafsiri, wato ma'ana cikin watan Ramadan. Cikin Allah da ikon shi da hikimar shi ya ja kwananmu, yanzu shekara ɗaya ta ƙaru a cikin shekarunmu bayan mun rufe wannan tafsiri na Alƙur'ani. Ba ƙaramin arziki ba ne Allah shi ja kwananka cikin ƙoshin lafiya, kaga cewa Allah ya ja kwananka har wata shekara ta zagayo, yayin da da yawa mutanen da shekarar da ta gabata war haka suna nan raye, amma wasan dubbai ɗaruruwa na mutane da a last year war haka akwai su, amma yanzu kuma suna nan a ƙarƙashin ƙasa. Wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne gare mu, ko mu a kwana a tashi wata rana da ikon Allah za mu je inda suka je. Fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu guzurin ishe su, ya ba mu guzurin a waton wannan rana da wanda kowa, kamar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut. ‘Yan uwa musulmi, a yau 1 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 2 ga watan 4, April kenan, miladiya shekara ta 2022. In ba ku manta ba, inda muka tsaida karatunmu shekarar da ta gabata shine a Suratul Hajji a aya ta 37, inda muka ji bayani game da ayyukan hajji, hukunce-hukuncen hajji da hikima ta hajji, wanda hajji ɗaya daga cikin rukunai ne na musulunci, shika-shikan musulunci, wanda shi yake da alaƙa aka kira wannan sura da sunan Suratul Hajji. Za ka ga kowace sura sunan da aka yi mata yana da alaƙa da abin da take tattare da shi wanda ta zo game da magana akan shi da karanta suwa. Domin ji bayani akan Suratul Hajji a lokacin da ake aka saukar da ita da abubuwan da suka faru da kuma wannan bayani game da Suratul Hajji din. Yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 38, shi kuma inda muke jin bayani game da abin da ya shafi jihadi. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allah ke cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا، إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. A Allah haƙiƙa maɗaukakin sarki ya ɗaukan makan shi alƙawari na cewa yudafi'u anil ladzina amanu, lalle shi zai yi kariya, zai yi taimako, kamar da muka gani a cikin wasu ayoyi wanda Allah ya alƙawarin taimaka ma mujahidai muminai waɗanda suka yi jihadi ta hanyar ɗaukaka addinin Ubangiji. To nan Allah Maɗaukakin sarki ya fara da ba muminai albishir na cewa su sani cewa zai ba su kariya. Kun ga ko in Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukan maka alƙawarin cewa zai baka kariya, ta fita kowa. Allah ne da kan shi yake cewa yana kariya ga waɗanda suka yi imani. Ka wannan shimfiɗa ce ta magana ta zuwa wajen ayoyi waɗanda suke magana akan jihadi. Yanzu misali, yanzu da ya zama babu security, daga nan Kaduna ba za ka iya zuwa ba, kana cikin hali na ɗar-ɗar. Idan ka shiga mota, ƙila shugaban sojoji ya ɗaukan maka alkawarin zai baka kariya, zai baka convoy na mota sama da ƙasa, duka za a raka ka daga nan Abuja zuwa Kaduna. Ina ganin tsoron da kake ji a can da zai ragu, ɗarɗar da kake ji na tashi hankali zai ragu. To yanzu Allah Maɗaukakin sarki da kanshi, wanda yake da ikon sammai da ƙasai, wanda babu abin da zai buwaye shi, wanda ba ɗan adam ba, kai da kake natsuwa da ɗan adam ya ce zai baka security, yau Allah Maɗaukakin sarki ne da kanshi ya yi alkawari ya ce inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah yana kariya ga waɗanda suka yi imani. Kuma sani inna Allah, haƙiƙa Allah, la yuhibbu, baya son kulla khawanin, mai yawan ha'inci, kafurun, mai yawan kafirci. Allah baya son kafirai. Kada ka ga kafirai a koda yaushe suna cutatar da musulmi, amma kullun ƙara samun nasara suke, suna sana'o'i, suna samun kuɗi, abubuwan su kamar suna tafiya daidai. Yanzu mu duba jihadi da aka yi ƙasashe, irin yadda ƙasashe na kafirci suke ƙuntata ma ƙasashe na musulmi. Mu duba irin yaƙin da aka yi Afghanistan, irin yaƙin da aka yi Iraki, irin yaƙin da aka yi a yanzu ma ƙasashe na kafirci waɗanda suke son su nuna fin ƙarfi akan ƙasashen musulmi. Kada ka yi zaton cewa Allah yana son su. Inna Allah yumli wa la yuhmil. Haƙiƙa Allah yana jinkiri amma ba ya sakaci. Yumli, yana dakaci ga mutum, hatta iza akhazahu lan yuflitu. Haka ya zo a cikin hadisi. Allah yana wa kafiri tarko, gadar zare, wanda idan ya zo wurin da Allah shirya mashi shi fada, zai fada, babu wanda ya isa shi fada, bai da wata dubara sai dai shi fada. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa wa umli lahum inna kaidi matin. Wallahi ina yi musu gadar zare ne, ina yi musu shigo shigo ne ba zurfi. Haƙiƙa inna kaidi, haƙiƙa dubara ta Allah ce mutum mai ƙarfi ce, ba wanda ya sai tsallake ta. To ka sani cewa Allah da yake ƙale kafirai suna yin yadda suka ga dama, ba wai don yana son shi ba, don yana son su ba ne. Duniyan nan Allah sai ya ba wanda yake musulmi, ya ba wanda ba musulmi ba. Dan shi ne sunan Allah ya zama Ar-Rahim, amma a gobe kiyama sai wanda ya bi Allah. To ka sani cewa lalle Allah bai son kafirci, Allah bai son mai yawan ha'inci. Don haka duk dalilin da yasa aka yaƙi, Allah ya ce a yaƙi mutane saboda wannan kafircin, saboda zaluncin da suke wa mutane, saboda mun ji cewa ko shi mutum ya yi ƙoƙari ya hana a zalunce shi, idan aka kashe shi matsayin shahidi yake. Ashe zalunci, yaƙi akan hana zalunci shi ma jihadi ne, kamar da yaƙi akan hana kafirci shi ma jihadi ne. To don haka waɗannan siffofi biyu sun zo waɗanda ke nuna, waɗanda suke sa a yi jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah. Na farko kafirci, na biyu ha'inci, wanda dukkan nau'uka na zalunci sun tattara a cikin wannan. Don haka wannan shimfiɗa ce ga magana ta jihadi kamar da muka ambata. Na'am.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki ya ce udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Nan wannan aya a can da lokacin da ake zaune a zaman Makka, muminai suna zama na halin ƙaƙanikayi, hali na rauni, wanda ba su da gwamnati, ba su da ƙarfi, ba su da dubara. A cikin wannan yanayi fa aka sa musu takunkumin tattalin arziki na shekara da shekaru. A cikin yanayin da suna Makka, ba su isa su yi kiran sallah, ba su isa su bayyanar da ibadarsu ba, sai sun ɓoye a gidan Darul Arqam bin al-Arqam. A zaman Makka ya zama ana azabtar da waɗanda ba su da galihu, waɗanda ake gani ba 'yan kowa ba, da bayi irin su Sayidina Bilal bin Rabah, ana azabtar da su. Da irin gida na farko na awwal shahidin fil Islam, gidan Yasir, su Sumayya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya ga ana azabtar da su, ana azabtar da su, yake cewa sabran sabran ya ahla Yasir fa inna mau'idakumul janna. Ya ku iyalan gidan Yasir, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, haƙiƙa ina muku alƙawari da aljanna. To kai ka a zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a shekara 13 tun lokacin da aka aiko shi yana da shekara 40, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ga tashin hankali, sahabban shi sun ga tashin hankali, sai da Ubangiji Allah ya umarci sahabbai aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, sannan aka samu kwanciyar hankali. Kuma ko da aka koma Madina, still abubuwan da ake magana na can ana ta takarar su, ana ta takarar muminai, ana cewa su yi haƙuri kada su rama. Ake musu, annabi yana, Allah maɗaukakin sarki yana cewa kufu aidiyakum wa aqimus salata. Ku kama hannuwanku ku tsaye da sallah, ku dai ku ci gaba, ku ƙyale su, ku ƙarfafar da addinin ku. Ana tattalin su, ana ƙoƙarin imanin su ya ƙara tabbata a cikin zukatansu, dugadugansu su kafu. Saboda jihadi ba ƙaramin al'amari ba ne. Idan aka sa muminai su yi jihadi lokacin da suke da rauni, wasunsu suke da rauni na imani, wasunsu za su iya ja da baya. Amma kufu aidiyakum, Allah maɗaukakin sarki ya ce ku kama hannayenku, wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, saboda inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah ita ke ƙarfafa mumini, ta ƙara mashi imani. To lokacin da aka yi hijira zuwa Madina, muminai suka shiga cikin addinin Allah afwajan, dangi dangi, jama'a jama'a, ƙauyuka da dama, jarumai da dama, ƙabilu da dama suka shiga addinin musulunci. Addini ya kafu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da daula ta musulunci, daula mai cikakken 'yanci akan shugabancin ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce yanzu kan uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu. Wa'annan da ake yaƙa, illa an yaqulu rabbuna Allah kawai da wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, saboda sun yi imani da Allah. To yanzu kan Allah ya ba su izini, an yi musu izini, an ba su dama, kai har an ba su umarni bi annahum zulimu, cewa an zalunce su. Uzina allazina yuqatiluna, ga wata qira'a yuqataluna, yuqataluna ko yuqatilun, duka riwayat ne. Bi annahum zulimu, cewa lallai an zalunce su. Don haka in aka zalunce ka, me ya kamata ka yi? Ya halatta, wa man itada alaikum fatadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Duk wanda ya muku ta'addanci, ku yi mishi gwargwadon ta'addancin da ya muku. Don haka rama zalunci musulunci ya yarda da shi.
Kuma bayan an yi musu izini na cewa an ba su dama su yi ramuwa, wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Kuma Allah game da taimakonsu mai cikakken iko ne, yana da iko, ya yi musu alƙawalin zai taimake su. Yanzu ga nurin ala nur. Na farko ga dama Allah ya ba su, ba tafiya suka yi suka yi gaban kansu ba, dan in mutum ya je ya yi gaban kanshi, sai Allah ya bashi da dubarar kanshi. To yanzu Allah ya ba su dama, an ba su permission. Sannan na biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Game da taimakon su Allah mai iko ne, ma'ana Allah zai taimake su. Don haka jama'a, ko da yaushe wannan aya tana da Alƙur'ani kacokan. Wannan shine amfanin karatun ayoyi, domin kaga irin yadda wasu suka yi haƙuri, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ke ce ma'aiki, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ka yi haƙuri kamar da ulul azmi, manzanni mafi daraja, suka yi haƙuri. To kai ma duk zaluncin da ake maka, ka yi haƙuri. Akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar ramuwa. Ba da an yi maka baka ce sai ka rama. Akwai lokacin da za ka samu dama wadda Allah ya baka ka rama abin da ake maka. Na'am.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
ما شاء الله. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa'annan da aka ce an zalunta su ne allazina ukhriju min diyarihim. Cikin zaluncin da aka yi musu, an fitar da su daga gidajensu. Sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ma'aiki kanshi, wahala da tsakura da tozartawa tasa sun fita gidajensu ba don suna so ba. An ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira daga Makka zuwa Madina, bayan ya fita garin Makka, ya dubi Makka a wajen gari ya ce, wallahi innaki la ahabbul biladi ilayya laula anna qaumiki akhrajuni ma kharajt. Wallahi Makka ke ce garin da ni fi so fiye da kowane gari a duniya. Ba don mutanen garin ba sun fitar da ni, wallahi da ba zan fita ba. Garinka na asali jama'a, garin da aka haife ka, inda iyayenka da kakanni suke, a kore ka a fitar da kai ba ƙaramin bala'i ba ne. Wannan shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kan shi fa ya yi zuci da kukan ciki, amma dole tasa ya fita. Ya ce to Annabi fa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To Allah Maɗaukakin sarki ce su ne wa'annan da aka fitar daga gidajensu bi gaira haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi ba, ba komai suka yi ba. Laifinsu guda, illa an yaqulu rabbuna Allah. Wai sun ce Ubangijinmu shine Allah. Shine wancan aya, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Laifinsu in akwai shi shine sun ce Ubangijinmu Allah. Ba su ce Lata da Uzza ba da Manata da wasu alloli, sokol alloli da su waɗannan suke bauta da gumakansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar addinin iyaye da kakanni a koma ma Allah shi kaɗai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan abin da kuke bauta ba alloli ba ne, ba su cincinci a bauta musu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a bar wannan sokwal hajji da kuke yi a zindir babu tufafi, ba haka ake yin hajji ba. Da wasu al'adodi da wasu abubuwa da suka alakanta da addini, annabi ya ce ba haka ba. Ya ce ku bar shirka, Allah abin bauta shine Ubangiji ɗaya. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shine laifi fa, shine laifin su, shine aka ce bari a fitar da su. To Allah madaukakin sarki ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan Allah ya sanya wani sashen mutane su tunkuɗi wani gefen sashe, waton a gwabza a kwama, ba dan sun san ana iya gwabzawa a kwama ba, da zalunci ya ci gaba. Don shi ne a wani hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wata rana yake gaya masa habban shi, ya ce wani lokaci zai zo mutane musulmi za a zo kamar da kasan ana zuwa a ci abinci, a tara abinci, a aje abinci, wannan ya ɗiba wannan gefe, wannan ɗiba wannan gefe, ko da kake dubawa an gama da abincin. Haka al'umman nan za ta kasance. Sahabbai suka yi mamaki, suka ce ya Rasulallah, saboda lokacin mutane ba su da yawa, al'umman musulmi ba su da yawa. Annabi ya ce wallahi suna da yawa ƙwaran gaske, sai dai innakum gusa'un ka gusa'us sayl, za ku zama tunkuɓa share ce irin wagga yayin karmami da ruwan sama. Idan aka yi ruwan sama zai jawo, sai ka gani ga share nan ta zo, amma da ruwa ya jaye kawai kirib guda ta yi ƙasa. To haka al'umma za su kasance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da gaya masa habban shi cewa wallahi kuma wannan ɗabi'ar za ta ci gaba. Dalilin da yasa haka shine hubbud duniya wa karahiyatul maut, son duniya da ƙin mutuwa. Shine duk wannan walakanci da kake ji, da talakawa da masu kuɗi da malamai da waɗanda ba malamai ba, wannan ne. To idan ya kasance waɗannan abubuwan suna cikin zukatan mutane, to maƙiyanmu za su zamo ba su tsoronmu, za su rena mu, za su duk zagin da suke so suna iya yi su yi muna. A can da sadda akwai daula ta musulunci mai ƙarfi, ko a nan baya-baya daular Usmaniya lokacin da tana da ƙarfi, ƙasashen Turawa irin su Ingila da China suna tsoronsu, ba a sakawa sai da su. In kuma daula ta musulunci ba ta yadda ba, ba a yi. Sannan idan za a yi wani abu sai an nemi izininsu. Amma yanzu duka policies da ake ɗauka a duniyan nan ana sa al'ummar musulmi, za a yi babu su. Yau su yaƙi ƙasar musulmi kaza da suke so, gobe su yaƙi wannan da suke so, saboda ɗan wani abu da ake ba wasu shugabanni wanda la yusmin wa la yughni min ju'in, da waɗanda kuma suke jin tsoron kada su yi magana a kashe su. Wannan the same thing abin da ya samu mu a wannan ƙasar. Da a wannan ƙasar musulmi suna da daraja, in suka ce ba za a yi kaza ba, ba za a yi ba. Amma yanzu sai kaga a wannan ƙasar wani ya zo ya zagi addinin musulunci kuma ya kwana lafiya, ya zagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kwana lafiya, ƙarƙashin inuwar ‘yancin kai na ƙarya. La ilaha illallah. Saboda mi? Saboda bamu da daraja. To don haka Allah ce ba don wannan faɗan da ake yi ba a gwabza, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'dhin, ba don gwabzawar da ake yi ba, wa'annan su tunkuɗi wannan, wa'annan su tunkuɗi wannan, shine kinaya ga jihadi. Allah ce la huddimat sawami, da wajen bauta ruhban.
Ma Allah. Allah ce ban buƙatar kowane komi daga wajensu, saboda ni ke azurtawa, shine ni ne arrazzaku, kuma ni ne mai ƙarfi na haƙiƙani. To don haka nan wanda ya taimaki addinin Allah, shi ma Allah zai taimake shi. Inna Allah laqawiyyun aziz. Ka sani cewa Allah haƙiƙa mai ƙarfi ne, kuma ƙarfin akwai buwaya. Yanzu akwai wanda misali cikin ɗan adam akwai wanda yake da ƙarfi, amma komi ƙarfinka akwai wanda ya fi ka ƙarfi, akwai wanda zai iya zuwa ya buwaye ka. Kayi kayi ko kana cikin lokacinka. Ba shine masu karin magana na Hausa suke cewa ba, duk wanda ya shigo fage akwai warin shi. Kuma in ana zuwa ruwa yau gobe bari ake. Komi yanzu misali ɗan dambe wanda ake cewa yana lokacin shi, duk wanda ya zo ya buge shi, to a kwana a tashi sai ya samu wanda ya buge shi, sai ya samu wanda ya buwaye shi. Yanzu duk waɗannan mafaɗata ɗin da masu boxing da masu dambe da 'yan kokowa, in ana hirar su zaka ji an ce ya kashe wajen mutum 100, ya yi winning ɗin wajen mutum 100. Bayan an gama wannan sai a tambaye shi waye ya buwaye shi, sai ce gaskiya in mai boxing ne sai ce lokacin da ya boxing da wani wallahi bai ji daɗi ba, ya sha waya. Ko lokacin in ɗan dambe ne ya ce lokacin da ya dambe da wani wallahi ka tsare tsare hita. In mai kokowa ne ya ce wallahi ka tsare gani lokaci an raba su. To Allah maɗaukakin sarki ba irin ɗan adam ba ne, Allah mabuwayi ne. Duk yadda kake wallahi Allah zai buwaye ka, duk yadda taurin kanka kake Allah ya buwaye ka. Ka yanzu jama'a Allah kawai ya baka, bai maka komai ba, ya baka kawai da shekaru. Tun kana da ƙarfinka kana rugawa da gudu, ka ɗauki buhun hatsi ka goya shi, a kwana a tashi kana ɗan shekara 30, shekara 35, 40, 50, ko da aka kai 60 ina jiki ya yi rauni. Ko da da lafiya Allah ya baka da shekaru, za ka zama abin ban tausayi. Yanzu mu koma misali da muka ba da na 'yan kokowa. Yanzu da za ka ga 'yan kokowa da 'yan boxing lokacin da suna lokaci, yanzu in ka ga wani ɗan boxing sai ka tausaya mashi, ya zama abin tausayi. Yana da lafiya fa, amma girma ya kama. La ilaha illallah. Allah kawai ya baka da shekaru, wallahi wallahi ya gama da kai. Allah sa mu cika da imani. Na'am.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
To wa'anni ne Allah maɗaukakin sarki yayi alƙawarin taimakawa, wa'anni ne Allah ya alƙawarin lalle zai taimake su. Allah ce ga su wa'anda Allah ce wala yansuranna Allahu man yansuru. Wani irin taimako ne suke wa addinin Allah? Shine Allah ce alladhina in makkannahum fil ardi, su ne wa'anda in mun ka samar da su a doron ƙasa, muka yi establish, suka samu establishment, waton suka zaunu a ƙasa, ya zama sun natsu, hankalinsu ya kwanta, ƙila suna da kuɗi, shine tamkin, suna da mulki, suna da kuɗi, kai kan sun zauna hankalinsu ya kwanta. To duk da haka hankalinsu bai tashi ba, ba su wa Allah yaudara ba, ba su wa Allah butulci ba, za su ci gaba da aqamus salata, sai su tsaye da sallah. Kun san wani lokacin da yake gane yake da mulki da lokacin da yake da kuɗi, to lokacin ibada da koma ma Allah da ƙanƙantar da kai da Allah ya fi wahala. Dan shi ne malamai suke magana, shin wai tsakanin talaka alfaqiru sabir wal ganiyu shakir, wane fi?
Da mai kuɗi wanda Allah ya bashi kuɗi amma kuɗin shi ba su hana mashi yawa Allah godiya ba, ya ci gaba da ibada Ubangiji. Da talaka da shi kuma a koda yaushe kacare wacare ke samun abinci, yana haƙuri kuma akan halin shi, wanda ya fi? Malamai sun tabbatar da cewa wanda ya fi shine mai kuɗi. Dan shi talaka ko yunwa cikin shi ta ishe shi, balle ya tafi wajen wani sabo, ba sai an ci an ƙoshi ba sannan zaka ta abin nan. Eh, kullun cikin shi shine sarkin shi, yana bai da cikin shi. Amma mai kuɗi cikin shi ba lalura shi bace. Don haka daga nan sai ya fara tunanin fasadi, ya sauka wannan hotel ya yi abin nan, ya sauka nan ya yi abin nan, kai kan haka. To amma su duk da Allah ya ba su tamkini a doron ƙasa, ya ba su kuɗi, ya ba su mulki, ya ba su izza, duk da haka bata hana su zuwa masallaci ba. Inda kake ganin da yawa waɗanda suke zuwa kake gani a wurare na ibada su ne waɗanda ba su da kuɗi. Masu kuɗi da masu mulki ‘yan kaɗan ne. Yanzu ma ya zama abin ban mamaki idan aka gani minista ko shugaban ƙasa a masallaci sai aka kama yana zuwa abin nan. Yanzu ka je duka ma'aikatan nan gwamnati za ka gani mutum ɗan kwaman darakta har in ya kai darakta ko sallah bai saukowa. Ofis ɗin shi ke sallah, wai kashi sauko ya yi mingilin da talakawa. Su dai waɗanda a can na ƙasa su je su yi sallah. Shi zuwa ƙarfe 5, 6 sai haɗe azahar da la'asar shi. Darakta fa, to balle permanent secretary, balle wa oba minista, balle dodon shugaban ƙasa, sai wanda Allah ya tsira. To amma su wa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya ce in Allah ya zaunar da su lafiya a ƙasa, aqamus salata, za su riƙa tsaida sallah, wa atawuz zakata, ba su rowa, kuɗin da Allah ya ba su za su ba da zakka, ba su rowa. Sannan wa amaru bil ma'ruf, za su yi horo da duk aiki na alkhairi. Wa nahau anil munkari, za su yi hani ga abinki. Kun san shi wani ya samu kuɗi bai ma son aka a ba su da kansu, don Allah ra'ayinsu ne, suna da dama, mu muna da dama. Shi bai son duk wani fasadi a yi magana shi, balma zai fada. Masu zuwa su je disco, a je a gidan shaƙatawa, bai magana, suna da dama, kuɗinsu ne. Walillahi aqibatul umur, a dai kwana a tashi, a je a dawo, duk ƙarshen al'amari, ƙarshen alewa ƙasa, dukka za a koma ma Allah. Ƙarshen al'amari ga Allah yake. Duka in dai na ƙwarai kake, a kwana a tashi, wata rana sai an waye gari babu ka. In izza kake ji da mulki kake ji, ko magana ba ka yi ƙwarai don ajiya, wai saboda izza. Wani kusa saboda sarauta da jin kai, ko magana bai yi ƙwarai fa. Wai ya manta fa wahadainahu najdaini fa, ya manta fa inda yadda an ka haife shi cikin jini. Yana kukawa, wannan wanda ke kukawa bayan ya faɗo fa, yana zawo, yana kashi, yana fitsari, wai shine wai yanzu ya girma ya samu wani mulki, wai bai iya magana. Yana magana ba a koji. Eh wai. Wallahi. Don haka a tayi a kwana ka gama girman kanka, kamar da muka ce ɗazu, Allah kawai baka da shekaru. Kana izza, kana abin nan, da ka kai shekara 80 ina, shekara 90 ina, in Allah ya kai kama 100 sai ka komo kamar ƙaramin yaro. Jiya jiya ake gaya min akwai wani sananne ne, amma yanzu ya koma kamar ƙaramin yaro. Ƴar ƙaramar yaron ita ke ce yi mai kaza in yayi kashi a abin nan. To ɗan adam girman kai na ina? Bai hau mutu ba, kuma dukiyar bata ƙare ba, amma girma ya kama. Don haka kai ɗan adam wallahi ka ji tsoron Allah. Walillahi aqibatul umur, ƙarshen al'amari ga Allah yake. Allah shi muna ƙarshen ƙwarai. Allah duk halin da muka hau, ya Allah ka ba mu ikon gode maka da ƙanƙantar da kai gare ka ya Ubangiji. Ya Allah kada ka sa mai girman kai wanda zai halaka mu ya Ubangiji. Na'am.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
Allah madaukakin sarki ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa in yukadzibuka, in sun ƙaryatar da kai akan saƙon da ka zo, sun ce kai mawaƙi ne, ko kai a abin nan boka ne, ko kai sahir ne, mai sihiri ne, sun ƙaryata ka, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je Isra'i da Mi'raj ya ba mutane abin da sai ga su Abu Lahab da Abu Jahal suna ƙaryata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa in yukazzibuka, in suka ƙaryata ka, ba kai kaɗai ne faro ba. Wannan ana ce mai tasliya, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri da nuna mai cewa ba shi ne farko ba. Faqad kazzabat qablahum qaum Nuhin wa Adun wa Samud. Kada ka manta ya Rasulullah, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata shi. Wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innahum innaka in tazarhum, ba wannan aya ba. Kada auta qaumi laylan wa nahara falan yazidhum du'a'i illa firara. Ko wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum wa asaru wastakbaru istikbara. Mutanen Annabi Nuhu dan shi ne a ƙarshe dai Annabi Nuhu ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. To mutane Annabi Nuhu shekara 950 yayi yana kiransu. La ilaha illallah, 950 jama'a fa. Yanzu dunnan tun lokacin da aka yi Najeriya har zuwa yanzu ko shekara 200 ba a yi fa. Amma Annabi Nuhu sai da ya shekara 950, dubu shekara dubu babu shekara 50 yayi yana kiransu. Yanzu kai da ka zo kwana biyu an ce ka je ka wa wani wa'azi, sai ka ce wallahi ka je zai kai ka so uku, ƙyale shi, in ya ga dama ya, in bai ga dama ba. To Annabi Nuhu sai da shekara 950 kuma suka ƙaryata shi. Mutane Annabi Nuhu wa Adun da Adawa, Adawa wa Samudu da Samudawa, mutane Annabi Saleh, dukkansu babu wanda ya imani sai ‘yan kaɗan suka imani da wannan. Ba haka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba kai kaɗai ne faro ba, wasu kai ka irin su Annabi Shu'aibu, da ke kowane annabi an gasa mashi magana, irin su Annabi Zakariya da Annabi Yahaya duka kashe su aka yi. Allah madaukakin sarki ya ce da wa'anni.
وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للذين كفروا فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
Na'am. Fa'amlil kafir. Don haka ba mutane Annabi Nuhu ba kawai da Adawa da Samudawa wa qaumu Ibrahim, har da mutane Annabi Ibrahim su ma sun ƙaryata shi. Mutane Annabi Ibrahim ba haƙona shi suka so su yi ba, sai da Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mu duba Annabi Ibrahim tun tashin farko da ya yi da mahaifin shi. Mu duba yadda yake ta kiran mahaifin shi, ya abati ni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Yayi ta kiran shi. Mu duba irin yadda Annabi Ibrahim irin gumakan da suke bauta ya bi hanyoyi ta hikimomi na gwada musu waɗannan abubuwan da kuke sassaƙawa ba abin bauta ba ne, amma dai duka sun ƙaryata shi. Ma yaro suke ce mai inna sami'na fatan qala lahu Ibrahim yazkur inna sami'na gadan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim fa'atu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. To.
Don haka Annabi Ibrahim ya sha fama da mutanen shi. Shi ma Allah maɗaukakin sarki ya rawaito ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tarihi da ƙissa ta Annabi Ibrahim cikin surori daban-daban, ko su cikin suratu Maryam da suratu Ibrahim ɗin da suratul Anbiya'i, duka ƙissoshin nan sun zo. Wa qaumu Lutin, da mutanen Annabi Lutu, wanda Annabi Lut a lokacin yana ƙarami a lokacin Annabi Ibrahim, suna zai kema maza na zo maza, mata na zo mata, wal iyazu billah, suna alfasha. Babu maganganu da basu gaya mashi ba. Ya Rasulullah, duka mun hikayen ma a cikin Alƙur'ani, kai haƙuri. Wa ashabu Madiyana, da mutanen Madiyana, mutanen Annabi Shu'aibu, sai da suka ce kai ya Shu'aibu, asalatuka ta Amurka, sallar ka take umurninka cewa wai mu rabu da allolin mu, wai dan kana ganin kana sallah, wai dan kana ganin kana dan shiga masallaci kana sallah, wai sallar da kake yi wai har ka samu kusanci da Ubangiji, wai kake cewa abin da muke yi kaka da kakanni wai mu bari. To walau la rahatuka la rajamnaka, wala ka bari ya Shu'aibu, ba dan dan dangin da kake da shi ba, muna gudun a yi tashin hankali saboda kana da dangi, dan shi dan dangi ne, wallahi da ta sa za mu yi mu tsire ka mu jehe ka. Annabi Shu'aibu aka faɗa wannan. Albarka guda ka ci shine kana da dangi, kana da ƴan uwa. Amma ba dan wannan ba Shu'aibu, wallahi da mun jijjihe ka, dan mu ba mu ɗaukar renin wayo. To wa kuzziba Musa, Annabi Musa, ya Rasulullah kada kai manta shi ma an ƙareta shi. Mu duba abin da Annabi Musa tun cikin suratul Baqara sai da aka zo har suratu Sabbih isma rabbikal a'la ana magana Annabi Musa fa da Fir'auna. Allah ya haɗa shi da wani kangarare wanda ya ce ana rabbukumul a'la, shi da ta yi mai daɗi cewa ni ne Ubangiji, ko cikin uban allolin ni ne babba. Hal ataka hadisu Musa, hal ataka hadisu Musa iz nada rabbahu bil wadi al muqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Duka Rasulullahi mun gaya maka. Mu duba abubuwan da ya faru suratul Baqara. Suka ce ma Annabi Musa kai ce ma Ubangijinka yayi kaza, in mun kai za mu imani. Annabi Musa ya daga hannun shi ya roki Ubangiji, in Allah ya sauka musu wannan su ce ba su yi. Annabi Musa ya wahala ba kaɗan ba, Annabi Musa ya wahala. To shi ma wa kuzziba Musa, an ƙareta Annabi Musa. Allah ce duka wannan fa'amlaitu lil kafirina, sai ni yi dakata ma kafirai, ni ƙyale su, suka yi zaton kan ba a doka ba a kama su. Ku duba mutanen Annabi Musa ya Allah ya musu, mutanen Fir'auna. Ai duk bala'in da Fir'auna yake yi ya ɗauki shekaru aru aru yana yuzabbihuna abana'ahum wa yaqtiluna wa yastahyuna nisa'ahum wa fi zalika bala'un min rabbikum azim. Yana kashe maza yana barin mata. Amma a ƙarshe da Ubangiji ya tashi kama shi, shi da kanshi ya ɗauki kanshi ya je inda mutuwar take. Allah ya murƙushe shi a cikin ruwa. Ya aka yi da mutanen Annabi Lutu da Allah ya tashi halaka su, da yabbar suna abin nan, Allah aiko mala'iku, faja'alna aliha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbika. Allah ya kifar da su gaba ɗaya, aka sa mala'ika ya yage garin gaba ɗaya, ya kifar da garin. Ya kai da mutanen Adawa da Samudawa, Allah ya halaka su da iska. Suna ganin suna da girma, da annabi ya gaya musu abin da sai su ce wai kai, suna ganin kusan mai babban jiki gane kai wani abu yana ji da kanshi. Dan su Allah ya musu kira babba, duwatsu ma suke faffasawa su yi gida. Gida fa suke yin, dutsi suke faffasawa. Amma ina, wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu.
Ba wanda ya san rundunar Ubangijinka. Da Allah ya tashi sai isko ya izo musu iska, sai iska ta ɗauki mutum ƙato majiyi ƙarfi ta yi sama da shi top, kamar da ka san ana abin nan kawai shi ko da ya faɗuwa ƙasa ya wace. Duk haka Allah ya halaka su. A iska ta ɗauko wannan ƙaton da wannan ta buga su, su yi karafkiya, su yi dameji, su faɗi. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Duk waɗannan mutanen Allah Maɗaukakin sarki ya ce a can fa'amlaitu lillazina fa'amlaitu lil kafirina, muka dakata ma kafirai. Shine muka faɗa a can baya cewa inna Allah yumli wala yuhmil. Allah yana dakaci ya ƙyale ka, amma Allah bai sakaci. Wa umli lahum wa amhilhum ruwaida. Allah ya ce yana ɗaya musu kaɗan kaɗan ne sai lokaci yayi na kama su. Allah yana da hikima. Duk abin da ka gani Allah yana yi yana da hikima. Don haka duk wayannan masu wahal da mutane, Allah yana nihin akwai inda zai kama su. Allah ya ce summa akhastahum, bayan Allah ya yi musu dakaci, Allah ya ce sai in kama su. Fa kaifa kana nakir, ya za a abin nan wannan azaba za ta kasance. Mun gani? To don haka jama'a, wannan yana nuna mana cewa a irin azaba da Ubangiji in ya so ya wa mutane, to Allah yana musu dakaci har idan ya abin nan ya kama su ba su iya abin nan, ba su iya kubcewa. Don haka idan sun yi haka, ya nukuran butulce ma Allah zai kasance. Don haka duk mai butulcewa, wannan kinaya ce da duk wanda ya daɗe, duk wanda zai butulcewa zai je ya kafirta, ya yi nukuri, ya yi musu, ya daɗe bai ba. Kun dai ga abin da ya faru da wa'yancan mutane. Kuma wa ma zalika ala Allah bi aziz, bai buwaye Allah ba abin da Allah ya wa wa'yancan ko su ko ku ya yi muku. Fatar Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yi mashi biyayya. Allah ki taimake mu. Wannan wa'azoji da muke ji ya ba mu ikon yin aiki da su. Ina ganin ya kamata mu dakata. A gobe insha Allah sai mu tashi aya ta 45 da yake ban fara da sauri ba. A yan akwai tambaya ko ƙarin bayani insha Allah sai a muna saurare. In babu kuma sai mu yi addu'a insha Allah, sai kuma gobe Allah ya kai mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. آمين. وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.